Mai bayanin tafsiri ya wani ta kawo kuma bismillah.
نعم.
Salatu annabi goma goma. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما إلى غير الله به وكل غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. A baya Allah ya gaya mana cewa wata alƙarya Allah ya mata arziki, mutma'innatan kanat aminatan, tana cikin aminci, mutma'innatan, ana zaman lafiya, komai lafiya, ya daga min kulli makani, arziki abinci a zata ko ta ina mai yawa, amma sai ta kafircewa niman Allah da ya mata, sai Allah ya ɗanɗana mata yunwa da tsoro saboda ayyukan banza da yin yawa da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaman kenan ashe abin samun abinci ni'ima ne daga Allah kenan, yunwa bala'i ne. To sai Allah shi kenan, to gurin ma zakula tayyiban, ai Allah ya riga ya yadda muku ku ci duk abun da yake bayan ƙasa, Allah ya yi dan don ku ne. Wa kalaka wa jami'a minhu, duk abun da yake bayan ƙasa Allah ya don mu yan adam ne, Allah ya faɗa. Saka da ma sa da fi jami'a minhu. Amma wajen ci aka ce a ci halal aka yi iyaka, to shi nan kuma za a faɗi ga iyakan abun da Allah ya haramta, duk abun da ba wannan ba halal ne. Inna ma harama alaikum maitata, abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ya Allah ya haramta mushe. Abun da ya kira mushe, duk dabban da yanka ta yake zama ta ya ba da dama a ci namanta, to in ba a samu yanka ta ba ta mutu, shine mushe. Kamar misali wajen farauta, in an saki abun farautan ko aka harba da sunan Allah, in ya je in karnuka suka kama abun suka kama, don za a koya musu yadda su ne, to wannan shi ma halal ne. Akwai wasu abubuwa kuma guda biyar wanda yake in dai an samu dabba cikin wannan halin, ko tana motsawa ta zama gawa. Ko an samu tana motsa, in dai wannan abu biyar sun faru a jikinta, to ko tana motsawa ba za a yanka wata zama gawa. Na farko, a samu kwanya ya fashe ya fita, da wannan ko an samu tana motsi ba za a yanka ta zama mushe. Na biyu, ƙirji, a samu ƙirji ya fashe, Abin su sun fito, abin da ke tsakanin aka sa tsakanin haka. A in an keta ciki, hanji ya fito, hanjin ya kece. Amma in ciki ne kawai ya kece, ba tsinka hanji ba, za a iya yankawa. Amma in hanji ya tsinke, hanji ya kece, da shi kenan ta zama gawa, ta zama mushi, ba za a ci ba. Haka laka, akwai abin da yake daga da baya, yake ana da baya, wannan abin da spinal cord. To in dai ya fashe har lakan ta fito, to shi ma ta zama mushi, ba za a ci ba. Haka wuya wajen yankawa, su makogwaro duk an cinye, ba abin da ya saura a wajen. Wato wata dabba ta cinye wannan wajen, ya zama wajen ka ko tana motsi ba za a ci ba, ta zama mushi. To wannan su abubuwa da malamai suke cewa ko an samu dabba da ko tana motsi, mushe ne, ba za a ci ba. Dama a kuma jini, Allah ya haramta jini. A shi yasa dole Qur'ani wajen malamai ake karɓansa. In mutum ya shiga ba da malamai ba, to sai ya ga abun ba zai fassarwa masa ba. Kaga nan Allah ya ce Allah ya haramta mushe, ya haramta jini. Ai ba yanda za a ci nama ba tare da jini ba. Inda aka ci nama kam sai da jini. Da kuma Allah ya ce ya haramta jini. A'a, wata aya ce take fassara dawan masfuha. Kaga nan ba ka masfuhan din ba. In ba ka san ba san aka wancan ba, ba zai baka ma'ana ba. Jinin yanka shine aka haramta. Su kafirai wato zuciyar ta kekashe, ba tausayi, sai a samu dabba da ranta, sun yi wani abu kamar irin abin da ake sawa buhun nan, a ga hatsi ya fito, a ga kalan hatsin. To an yi irinsa wa dabba ake wa, sai a takka wa dabba, sai jinin ta ya fito, ya fito, ya taru, sai ya zama abinci. To sai Allah ya hana wannan rashin tausayi da ake wa dabbobi. Allah ya haramta jini mai bubbuga, wato jinin yanka. Adal masuwan aw lama kinzirin. Haka kuma Allah ya haramta naman alkhinzir. To nan ma inda za a fassara haka, to yaya fatan alkhinzir da sauran abubuwan jikinsa ba? Ainihin nama to aka haramta. A duk abun da yake na khinzir haramun ne, ba naman ne kai haramun ba. Don dai naman ya fi, in an yanka dabba abin da aka fi nema naman, to naman ba haramta, balle sauran abubuwa. Alama khinziri fa inna rijsun, duk wannan abubuwa najasa ne, Allah ya haramta su, ba za a ci ba, ba za a amfani da su ba. Aw
أهل لغير الله به.
Wa ma uhilla li ghayri llahi bi. Haka kuma abin da aka ɗaga murya wajen yanka shi, ba da sunan Allah aka ɗaga murya aka yanka ba, ko da sunan dodo ko da sunan wani abu, shi ma wannan ya zama haramun. A wani ghayri llahi bi wa wasu ghayri bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. To amma duk abin da aka lissafan nan, in ya zama ya samu mutum a dole, wa wasu ghayra bagin, abun ya same shi a dole ne, yunwa za ta kashe shi, ba yanda ya iya, ga mushe, ya zai yi? Allah ya ce ci mushe. Inda ma yanzu kai saɓani, zai ci ya yi guzuri ko kuma wanda ya ji da mushen, in ya samu wanda yake ba mushe ba, to shi kenan ya zubar da wannan, ya samu wanda aka halatta a ci. Wanda ce a'a, tun da dama gitarran aka ce ne ya damuwa ne, ai damuwa wani lokacin buƙata ne da wata ke damarwa, ya ci dai a lokacin gaira bagin. Amma ba ya zama banda ƙetare iyaka, banda zalunci, wala adi, banda ƙetare iyaka. Duk wanda ya ci abin da aka rantar nan, ba zalunci ne ya sa ya ci ba, ba kuma ƙetare iyaka ne ya sa ya ci ba, a'a, larura ce ta sa dole ya ci.
To wannan kan fala isma alai, a wani waje cewa babu laifi a kansa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, domin Allah subhanahu wataala ghafurun mai gafara ne, rahimun ne mai jin kai ne. Jin kansa ne yasa ya ba da dama ci an shiga lura ai amfani da shi, kuma ya gafarta wanda ya ci abin da aka hana a dole, Allah ya gafarta masa. Wannan aya ta daga cikin ayoyin da malamai suka amfani da shi a irin wannan zamani namu akan harkar riba banki, cewa yadda kuka kwanakin baya, yanzu duniya duk inda ka samu ma ana cewa ana bankin musulunci, za ka samu shakli ne na iya wajen ne, amma bankin ya dogara, don banki baya zama shi kadai, dole zai dogara da wani babban banki na sama da shi. To za ka samu na sama da shi ɗin na riban ne. Saboda haka dai an shiga ni kakani kayi, ba yanda za a yi a ce riba halal ne tunda Allah ya haramta. To kuma yanzu ko mu'amalan bankunan mu gaba ɗaya na riban ne, to ya za a yi kenan? To sai a ɗauki irin ayoyi a yi amfani da su, fa wanzura gada baki wala adin fala isma alaihi, saboda ya zama larura ne. Yau in aka ce kana yin mu'amalan banki, rayuwa gaba ɗaya ba za ta yiwu ba. Kai shi mai kuɗin ma rayuwansa tana cikin hatsari. A ce za ka je kasuwa ka yi miliyoyi a mota, za ka je sayan kaya, ai daga masu tsare hanya sun ji labari, rayuwar ka ya cikin hatsari kenan. Ba kamar an sa bai ka je ka karɓa a can ba. Haka kuma in aka ce ba za a yi mu'amalar banki ba, to duk abun da za a yi odansa daga waje irin ƙasar nan ba hanya. Don gada ɗaya ce ake ciniki da ita a duniya, shine gadan banki. Bankin kuma na riba ne. A yi dole kenan a dawo na ayoyi, abun ya zama haka, amma dole ne ba yadda aka iya. Wani suka to kuma yaya shi ko musulmi ya yi aiki a bankin? An ji cewa ajiye kuɗi a banki saboda larura an ba da dama. Sa kuɗi a banki a je amfani da sayan kaya saboda larura an ba dama. To kuma da yake bankin na riba ne, to musulmi ya yi aiki a bankin ba, shi kuma ya kenan? Malamai suka ce har yanzu dai za a dawo kan wannan irin wannan ayoyin dai, saboda economic na ƙasa, in aka ce duk musulmi a ƙasa ba zai shiga aikin banki ba, ya zama kenan an bar wa waɗanda ba musulmai ba wani ginshiƙin rayuwar ƙasar. Economic na ƙasa ya kuma hannunsu kenan. To yanzu ma ga yadda ake fama, balle an tafi duk economy ya kuma fama economy a ciki, ai kaga an samu nakasu kenan. To wannan ma sai a dawo da aka dai cewa saboda ya zama dole ne ba yadda aka iya ake yi. Wayansu ƙasashe sai ga cewa wai mutum ya sa kuɗinsa a bankin mai ribar, amma sai ce a wai shi baya so a bashi ribar, wai shi yana gurin ba zai karɓi ribar ba. Malamai suka ce a'a, don ka san kowane zamani dole sai an samu malamai irin na zamanin wanda za su yi wa abubuwan zamanin hukunci na musulunci wanda musulunci ya nuna. Sai aka samu cewa waɗanda suke barin kuɗaɗen a banki, su kafirai suna ɗaukar wannan kuɗaɗen suna taimaka wa kafirci a duniya. Ya yi amfani kenan? A in kana so kai ka karɓo su, in ka ga dama ka yi sadaka da su. Tunda yan ba suna cutar musulunci, ka karɓa, in ga dama ka yi sadaka da su. Malamin yake cewa misali wanda yake wannan kamar kare ne.
Ya ci mushe ya koshi, ya yi fata-fata da jinin mushe, amma in ya zo bawali sai ya ɗaga kafansa, wai baya son najisa ya taba shi. Ya ci mushe ya koshi, ya yi fata-fata da jinin mushe, amma ya zo zai yi bawali wai sai ya ɗaga kafansa, shi baya son najisa ta taba shi. Gayi gayi cikin najisa kuma. Saboda haka shi bankin gaba ɗaya ne, saboda ai in ka kawo kuɗin ba sai ba ne za a sa kuɗin ka a cikin safe ɗin ka zuwa iya baka, a kuɗin kan dai su ake juyawa da su ake riba. Saboda haka dole sai an dawo wajen malaman dai za mu yi wannan fatawa cewa za mu yi me ya zo, muna fata dai Allah ya kawo wa abun mafita inda za a samu na musuluncin sirfan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zama na musulunci ne. Amma yanzu ya zama dole bayan da aka yi ne, Allah kuma ya ce abu ne ya sami irin wannan, Allah ya ba laifi, Allah ya yafe, Allah ya mana gafara. Sannan wajen magana yanka ba da sunan Allah ba, wayansu masu mummunan fahimta wai sai suna sa yankan maulidi a wannan layi, wai ba za a ci yankan maulidi ba saboda son zuciya. Ai lokacin da za a yi yankan maulidin ba maulidi za a ci a yanka ba, a sunan Allah za a kira a yanka. Niyan wanda ya yanka ne ya yanka ne don murnan zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad. Kuma abin da aka tabbatar wajen malamai, ko Kirsimeti ne Kiristoci suka yi, zai yanka akuya ko rago, wani dai abin da yake musulunci ya yadda a ci, amma ko da shi ya yanka, Allah ya yarda a ci. Don Ƙur'ani ne ya ce Allah ya halatta mana mu auri ‘ya'yansu, Allah ya halatta mana mu ci yankansu. Allah kitabin ya yanka za a ci. Balle fa a ce ya kira musulmi ya ce da Allah zo ka yanka mana, in mun yanka mutanen ku suna kyaman abincinmu, ka zo ka yanka mana don a samu a ci. In zo ya yanka ba lafiya lau sai a ci. Allah ya saka shi da alheri, Allah ya ƙara masa karama da yarda da kuma da Allah ya ƙara albarkarsa. Yake cewa ai duk wanda kaje na maganan kana ci naman maulidi, ƙiyayyar manzon Allah ne. In ba haka ba, Sarkin Fawa da ya yanka bujiminsa, shi ma ba fawa ya kira, ba naira ya kira ya yanka ba, amma shi niyyarsa ya yanka ne don ya sai da samu kuɗi. Ko? Shi ga muƙaddami ya yanka da niyyar murna na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya ce a ci wancan mai naira a bar na manzon Allah. Tunda da yankan duk sunan Allah aka kira. Saboda haka son zuciya ne dai. Kai ji kuma abun haushi, ka ji wanda yake kiran yake cewa ya jin cewa shi malami ne ma, a wata gaji shi ma na faɗin irin wannan, wai kada ci yankan maulidi. To kuma kai ki yi ƙoƙari ko ya jawo aya, bayan ga aya yana wata ke nunawa abunda aka yanka ba da sunan Allah. Shi ko ya maulidi da sunan Allah ya yanka. Niyya ce ta bambanta. Me wanda aka masa aihuwa ya yanka ragon suna da sunan Allah, amma da niyyar murna masa aihuwa, ba ce haramun ba. Sai wanda ya yanka da niyyar murnan aihuwa Musa sai shi haramun ne. Allah dai ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imanin mu, mu yi hattara irin wannan. Shehu kullum na gaya mana cewa duk wanda ya fa ya hau kujera ko zai yi tafsiri ko zai yi wa'azi fa, Ya sani ba kujerar manzon Allah ne. Duk abin da zai faɗa fa sai Allah ya tambaye shi. To ya tambayi kansa, abin da kake faɗan nan ka san shi, sai ka faɗe shi. In an zo inda baka sani ba, Allah sani. Imam Malik an tambaye shi hadisi ɗaya cewa la salata li jari majlisil masjid, ba sallah wa makwabcin masallaci, in yi sallah bai da sallah, sai dai in yi sallah a masallaci. Aka ce, Malam Maliku, wannan hadisin me yake nufi? Yace ban sani ba. Shekaru aka yi ana tambayansa, yana cewa ban sani ba. Sai da ya samu hadisin manzon Allah da yake cewa sallan mutum shi kadai, to sallan jam'i ta fi sallansa shi kadai so 25. Ita ku zo ga amsa, ku zo, ashe la fadla ne, ba la salata, la fadla. Falalan da ake samu na jami'i shi bai samu ba. Ba wai ba da sallah ba ne, a falan sallah bai samu ba. Kamar dai ana sai da dami a kasuwa 25,000 da biyar da biyar, sai ya zo ya sayar a gida 1,000. Da Allah in gace ya ba da kyauta, ba kai daidai ba. Ana sayarwa a kasuwa 25,000 da biyar, shi kuma ya zo yana sayarwa a gida 1,000. In gace kai wannan yana kyautar da kayansa, ake zarwa yake yi kenan. To irin wannan ne. Saboda haka malamai ba kenan. Imam Malik an tambaye shi, aka ce Allah gafarta malam, idan mutum ya haddace Qur'ani, ya san shekarsa da fitansa, ya haddace hadisi 100,000, ya yi sai malam da zai ba da fatawa a karɓa? Ya ce ba malami ba ne. Aka ce mutum ne ya haddace Qur'ani, ya san shigansa da fitarsa, ya haddace hadisi 200,000. Mutum ne ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi 300,000. Ya ce to wannan ya rasa malam, a iya riƙe shi malam. Don ka san irin aikin da suka, Allah ya saka masa da alheri. Sai ku ce shi ka ce kai ba malike ne, shi ya ce ƙwarai ko ni ba malike ne. Yace kuma ka san cewa a ka'idan mazhaban malikiya sa wa mutum sunan mala'ika makruhi ne, ya baka canja wannan suna ba kana kai Jibril, Jibril, Jibril? Yace ayya, shi ma nan Imam Malik ɗin ya manta ne ya faɗi haka, shi ma ya sunansa? Shi ma sunan mala'ika ne, ya canja ne? Shehu kenan. Su Allah ya saka mu da alheri. Allah ga mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah da Allah ya hada mu da su. Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Wa ya bagin wala adi. Fa inna Allah ghafurur rahim. Cewa duk wanda abin da aka hada nan ya same shi a dole yayi amfani da shi, to Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Allah ya jin kansa ya bashi iko ya amfani da shi, ko mai gafara ne, ya gafarta abin da yi a lokacin da ya same shi a dole, Allah ya yafe, Allah ya gafara, Allah mana gafara.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halal wa hadha haram taftaru ala Allah al-kadhib yadda kadhiba la yuflihun. To dai Allah ya yi bayanin halal, ya yi bayanin haram. Da haka duk wanda suke zuwa suna nuna wani abu ce haramun ne, Allah ya ce ba su da wannan daman sai sun kawo hujja daga Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhiba, har sunan ku masu ƙarya ku zai sifanta wasu abubuwa su ce wannan halal ne, wannan haram ne. Abinda Allah bai haramta ba a ce haramun ne, abinda Allah bai halalta ba a ce halal ne.
Allah ya ce kar ku yi haka. Litaftaru Allah ya kaje, ku ringa yanko wa Allah ƙarya, kuna cewa Allah ne ya haramta ko Allah ne ya halatta, ba tare ba haka tare ko ba hakan ba ne, an yi wa Allah ƙarya ne. Ku sani ba, innal ladzina ta'ala kazu la yuflihun, duk wanda suke yin ƙarya suna dangana wa Allah, to wayannan ba za su samu babban rabo ba, su a kiyaye.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Na'am. Na yi musulmi. Eh, kai haka. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu Ashhadu an la ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lahu.
Wahdahu La sharika lahu.
Wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wa ashhadu wa anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
Da kai Kirista ne?
Eh, ni Kirista ne.
Ka ce wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu
Wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa
alqaha ila Maryama
alqaha Maryama Wa ruhun.
wa ruhun minhu. Abinda ka fara daga zuciyanka har bakinka cewa ka tabbata ka shaida Allah shi kadai ne subhanahu wataala, shine kadai abun bauta. Kuma ka shaida ka tabbata manzon Allah annabin Allah ne, ka yarda abin da ya zo da shi. Kuma ka yarda ka tabbata da annabi Isa ba dan Allah ne, shi ma bawan Allah ne, yanda Allah yake aiko manzo shi haka Allah ya aiko shi. Amma yanzu annabi wani lokaci, annabi shi annabi wani lokaci sallallahu alaihi wasallam. Duka yi da wannan ko? To alhamdulillah. Ka zama musulmi, duk abin da yake wajibi akan musulmi ya zama wajibi a kanka. Duk abin da yake haramun akan musulmi a wajen musulmi ya zama haramun a wajen ka. Yanzu abin da yake biyo wannan, za a ji a koya maka yadda za ka yi wanka, ka yi alwala, ka yi sallah. Kullum akwai salloli guda biyar. Akwai sallar azahar raka'a huɗu, akwai sallar la'asar raka'a huɗu, akwai sallar magariba raka'a uku, akwai isha'i raka'a huɗu, akwai subahi raka'a biyu. Wannan su ne five daily prayers, kullum ana yin su. Dole ne ma rukuni ne shi ba. Daga nan akwai zakka, muna fata Allah ya baka dukiya, ka fitar da zakka in ya kai wani percentage, akwai ma'ana su ga za ka fitar ka ba wannan Allah ya ta ba. Kuma wannan watan muke ciki, watan azumi, daga yanzu za ka riƙe bakinka, ba za ka sha ruwa ba, ba za ka yi har rana ta faɗi. In rana ta faɗi sai ka yi niyyar ƙara sautin tare da mu azumi, kuma duk shekara in ya zo wannan watan za ka yi azumin watan gaba ɗaya. Sannan kuma muna fata Allah ya baka dukiya, ya hore maka hanya ka je ka ziyarci aikin Allah a Makka. Wannan su ne wato rukun filas na musulunci. Allah ya taya mu riƙe ba. Da mai sunan ka da? John Dangana. To yanzu da sake na musulunci? Abdullahi. Da yanzu ya zama Abdullahi, Malam Abdullahi. Allah ya koya wa, Allah ya koya wa sai da zai wanka ya yi alola insha Allah. Koya wa zai sallah. Ya yi sallah azhar da la'asar. Na? Kana da mata? To, akwai irin wannan wanda za ka yi yanzu. In mutum ya yi aure ya kwanta da iyalinsa, to sai ya yi irin wannan wankan sannan zai yi alwala ya yi sallah. Kuma in mutum ya yi mafarki, irin wanki da ake na mata, in dai wani ruwa ya fito a jikinsa, to nan ma ba zai sallah ba sai ya yi irin wannan wankan ya yi alwala sannan ya yi sallah. Eh, sannu Malam Abdullahi. Sannu. Na'am.
متاع قليل ولهم عذاب.
Mata'un qalil. Shi fa ƙarere da ake wa Allah, me yake kawo shi ne? Ai Allah ya gaya mana a baya, zalika bi anna mustahabbul hayatid dunya al-akhirah, cewa sun zabi duniya ne akan lahira. Wannan ne yasa su ake yi wa Allah ƙarya, abin da bai halalta ba halalta, abin da bai haramta ba haramta. Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Shehu yake cewa wani tare su da manyan ƙasa a lokacin, Yake cewa da Allah masu cewa Tijjaniya ba kyan nan kam, ai da sai mu ji a Ƙur'ani a jawo aya cewa Allah ya haramta ɗariƙa Tijjaniya ko Ƙadiriya har Salatul Fati da sauransu, inda dai Allah ya haramta. Sai wanda yake jagoranta wancan ɓangaren a wajen sai ya ce, a ai lokacin ba su zo ba. Shi ya ce, ayya, wato Allah bai san su ba kenan sai sun zo. Saboda haka kayan Allah shi shigi, a bar wa Allah kayan sa yadda yake. Dariƙa ba dole ba ce, ganin dama ne, amma a dubi ayyukan da suke ciki. Ga nan dai Allah yana ta kar ka yadda ka ce wannan abu halal ne ko haram ne, kana yi wa Allah ƙarya, sai in Allah ne ya ce ko ya ce haram ba. To bin malamai ai kuɗaitarwa ma addini yake yi. Ka nemi malamin da zaka kama ya koya maka bautan Allah, wannan abu ne mai kyau a addini. Zikiroyin da aka baku kuma dukkan su abu ne mai kyau a addini. Saboda haka Allah dai yana ka shedi, in za ka ce abu halal ne ko haram ne, to ka ci faɗi Allah ya ce, annabi ya ce, ba son zuciyarka ba kawai don ba ka zo ka ce ba kyau. A'a, Allah ya hana cewa duk mai yi wa Allah ƙarya bai sama babban rabo ba, Allah ya kiyaye. Saboda haka dawo abin da baka sani ba ka ce Allahu alam. Mu haɗa kai akan abin da ya haɗa. Mutum ya yi sallah, ya karanta Qur'ani, kuma a da shi wajen aikin hajji a Arfa, kuma a wajen dawafi, kuna azumin wata ɗaya, in haka da idi rana da ta idi, duk wannan bai zaka san cewa musulmi ba ne. Wani abin da yake yi kai ba ka yi, kai ma akwai abin da kake yi shi ba ya yi. Kowa ya yi nasa, kowa ya riƙe nasa. Duk fa abin rayuwar duniya ba tanda ne, ba wai tanda ba tukunna. Sai a lahira ne za a wai tanda ga ya ci. To kai da kake sukan nawa, kai ka samu garanti naka mai kyau ne? Wai akwai wata la ilaha mai haƙora, wai ko miliyan nawa ka in ba wannan ba Allah bai karɓa ba. Wannan an yi wa Allah kage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hude ne, yana cikin ciwon ajali zai tafi lahira. Manzon Allah ya je gaishe shi. Sai annabi ya kamar addini, kamar yahudanci mu daga dawo addini na. Yace ya zo wallahi addinin ka da ban yi komai a ciki ba, ga addinin ne aiki, in bar shi in dawo addinin ka da nake yanzu a ciki zai amfane ni. Annabi ya zai amfane ka, zai amfane ka. To wai sai ya ce zai musulunta. Annabi ya ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga faɗa sai ya cika. Manzon Allah ya yana murna, fiskarsa da haske, yana jin daɗi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya warke ne? Su ya annabi ce ai ya rasu ne ba, amma mun kana murna ai. Sai wannan ko ya warke ne yasa kake murna? Annabi sai ya ce na gode wa Allah da ya yanta wuyan bawan da shiga da zo da laili. Cewa wannan lamar ai faɗan nan ba musulmi ordinary ba, ya zama sahabi manzon Allah, ya tafi aljanna ji manzon Allah sallallahu alaihi. To da Allah kai bawon Allah da kake ce mu wanda muke faɗa ba karɓa ba, ina ka samu wannan? La ilaha illallah ce ne. Duk abin da za ka faɗa na ilimi ne, sai bayan an faɗa za a nemi karatu. Bayan ka zai musulmin sannan ka nemi karatu. Amma la ilaha illallah marra ɗaya take mai da kafiri ya zama musulmi, ta masa gayyatar shiga aljanna. Saboda haka Allah a zuwa da soyayyen zuciya, a dawo haɗa kai, a tafi lafiya. Da Allah a gane cewa maƙiya musulunci na duniya ne suke haɗa irin wannan.
don su biya bukatunsu. Allah mu haɗa kai, gashi dai yanzu ana gani, yanzu ka ta samu musuluncin gaba da gaba ma yanzu kam. Allah ya wani maganin su, Allah ya karya su, Allah ya nuna musu ikonsa a kansu subhanahu wataala. Duk ƙarfin da suke ji, ƙarfin Allah ya fi nasu. Allah ya kawo ƙarfinsa ya mana maganin su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaggauta wani maganin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai yan uwanmu nan ma ƙasar alƙalai su Ligari su Mansur, wallahi suna ta buga suna kuka. Allah ka musu ɗauki, Allah ya kawo musu ɗauki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna cewa da Allah a gaya wa kafofi masu kai ɗauki, don Allah ne kai musu ɗauki mana. Wajen ya zaka ba gwamnati inda suke faɗa. Suna abun su kare da ake cewa, ana suna cin kare su babu baka, suna yin da suke so kaman ba gwamnati, yadda sunacin suke da yake waje ba, amma dai yadda labari yake zuwa mana ne, mu ko dole mu isar yadda muka ji don masu su ji, don Allah su kai ɗauke. Don amfani gwamnati kenan muka faɗa kullum, gwamnati Allah ya ɗora wa gwamnati ta kiyaye wa al'umman da abu guda bakwai ne: ta kiyaye musu addininsu, ta kiyaye musu hankalinsu, ta kiyaye musu ransu, ta kiyaye musu jininsu, ta kiyaye musu dukiyarsu, ta kiyaye musu iyalansu, ta kiyaye musu mutuncinsu. To wannan gwamnatin musulunci kenan ake neman wannan. Amma na zaba ta musulunci in ta mu ta demokradiyya, to dai an ɗora mata guda biyar ɗin kam: ta kiyaye musu rayukansu, ta kiyaye musu jininsu, ta kiyaye musu dukiyarsu, ta kiyaye musu mutuncinsu, ta kiyaye musu iyalansu. Dan Allah, Allah in an yi hoɓɓasa, Allah na ka gudumawansa. Ba za a ce ba za a iya ba, a yi ƙoƙari, Allah yana kawo gudumawa cikin ƙoƙarin da ake yi. Kullum malai suna karanta mana, in ka ce za ka yi don Allah, to Allah zai taimake ka a kai. Ana ba da hikaya, wani alƙali ne, wani ya kawo masa ƙaran cewa ya ba wani bashin kuɗi, amma ya ba shi afwan, ya ba shi ajiyar kuɗi, amma daga shi sai shi, ba shaida. Sai ya kawo ƙara wajen alƙali. Shi ya ce bai kai kuɗinsa ba, shi wajen kuɗinsa. Amma da yake alƙalin ya shirya zai yi gaskiya, sai Allah ya masa ilhama. Sai ya ce, ina dogari, zo, kai mai bashi, tun da ka ce ba karɓa ba, wanda ake yi zauna a nan. Kai kuma da ka ce ka bashi ajiya, a ina ka bashi ajiyar? Ya ce, ai, gindin wata bishiya ce, za ka gane bishiyar? Eh, to ku je da dogari a tambayi bishiyar, za ta ba da amsa. Ya suka tafi, suka zauna da wanda aka bashi ajiyar kuɗi. Sai aka abinci suna ci suna ci. Can alƙali da ya nisa, ya ce, ayya, sun daɗe ba su dawo ba. Ya ce, ai wajen da nisa. Suna ci abinci da alƙali, sai aka ce, sun daɗe ba su dawo ba. Sai ce, a wajen da nisa ne. Suka je suka dawo, sai dogari ya ce, ya ranka dare, mun yi ta magana, mun yi ta bishiyar ba ta amsa ba. Ya ce, ta amsa a nan. Inda bai san wajen ba, ina ya san nisan? Ashe ya san wajen, ashe an ba shi kuɗi a wajen, ya san wajen kenan, ba da ba shi kuɗinsa. Allah an ce za a yi, Allah yana kawo. Wani irin wannan, wani zai je aikin haji ne bi ta Misra, shi ma sai ya baya jin kuɗi da cewa in na dawo zan koma gida in ɗauka in dawo gida. Shi ma da ya dawo wanda aka ba sai ya yi tuna ce ba shi ba ba shi kuɗi ba. Ta haɗa da ikonsa sai ya taɗa wa alƙali kafin a je kotu. Bayan na ba shi ajiyar kuɗi, gashi gashi gashi, ya ce ya ƙi, ba ban ba shi ba. Alƙali to bari, ba mu sunansa, ba mu adireshinsa, ya bayar.
Sai alƙali sa a kira shi. Da ya zo sai alƙali ya ce masa, wato wani dukiyar marayu ne aka kawo, muna neman wani mai amana mu ba shi ajiya, sai aka ba mu sunanka, kai cewa kai mai amana ne, saboda haka in dukiyar ya zo za mu neme ka mu baka ajiya. Sai aka sallame shi. Sai ya kira mai bashi, wanda ya bashi ajiyar kuɗi, ka je ka same shi, ka ce masa ya baka kuɗinka ko kuma za ka kai shi ƙara wajen alƙali wani, ka kira sunana. Shi kenan ya same shi, ya ce, to tun da abin ya yi kashe baka, ni yanzu abin da zai rawa daga sai kotu kenan. Na ji an ce alƙali wani mai adalci ne, zan kai ka ƙara wajen kai kuɗin na kan nawa ne. Sai ya bashi. Ya daɗe, ya daɗe, ya ji shiru, sai ya kuma wajen alƙali. Ran gaji ne magana na mace, oh, ai mun samu wanda ya fi ka amana mun bashi. Saboda za a yi dan Allah. Saboda haka yi ko ba sa Allah zai kawo gudunmawa sa shi ko. A ceci mutanen. A ceci mutanen. Insha Allah an yi hoɓɓasa Allah zai kawo sa gudunmawa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Mata'un qalilun. In duniya ne yasa ake yi wa Allah ƙarya, mata'un ga duniyan gaba ɗaya wata take wani abu ne wanda yake qalilun, wani abu ne kaɗan. Mata'un qalil.
ولهم عذاب أليم.
Amma lahira fa can ne wajen zama, can ne gida yake. To in mutum ya sai da duniya, ya sai da addininsa da duniya, ya zaɓi duniya akan addininsa, to fa ya zaɓi zaman nan kenan na wucin gadin. In an je lahira wajen zaman fa bai da komai a can sai azabun alimu, sai azaba mai raɗi, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka da mu ake yi kullum ka kasa addinin ka ga duk abin da za ka yi, ka ga cewa menene amfanin addinin ka a ciki, ka ba shi muhimmanci. Duk abin da za ka yi, malamai Allah ya saka malamu da alheri. Za ka iya da da rayuwa gaba ɗaya ta zama ta Allah. Ko abinci za ka ci, in ka tuna cewa Allah ne ce ka ci, ya zama ibada in ka ci. Ko ruwa za ka sha, in ka tuna cewa Allah ne ya ce ka sha ruwa, za ka sha don bin umarnin Allah, ya zama ibada. Ko iyalin kake neman kwanciya da ita, in ka tuna cewa Allah ne ya ce ya yi wannan, ka yi wannan, sai Allah ya zama ibada. Don wata manzon Allah yana faɗin falalan Allah, ya ce in ka yi kaza, Allah ya biya maka ladan sadaka. In ka yi kaza, Allah ya sadaka. Annabi ya ce kai in ka kwanta da iyalin ka ma sai Allah ya baka ladan sadaka. Suka ce ya Rasulullahi, mutum ya sauke sha'awansa ma Allah ya biya shi? Sai an ga wannan sha'awan da ya kai ta wajen haramun Allah ba zai kama shi ba ne? To ashe in ya ga har Allah ya ba shi lada. Mana wasu mi ashe mun za zamanin gara ba sa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan mu ba sa da zamanin da Allah ya kama ta da alheri, mu gyara rayuwar mu da wai da Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Mata'un qalilun, dan rayuwar duniya dan kaɗan ne, jin daɗin da baka ka sai da addini ka sami biyan duniya kaɗan ce, kuma in an je lahira kuma azaba mai raɗi ba to ba aka koma wajen Allah ba azaba mai raɗi, Allah ya kiyaye.
وعلى وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa alladhina hadu haramna ma sana alayka min qabl wa ma zalamna wa in kanu anfusahum yazlimun. An faɗa mana abin da aka halalta, an gaya mana abin da aka haramta. To Qur'ani baya so a bashi a masa tambaya. To ai an karanta a baya, su kuma Yahudawa akwai abin da aka haramta musu. Allah ya ce eh wannan ma akwai dalili. Wa alladina hadu, su wannan Yahudawa haramna mu haramta musu ma qasasna alayka min qabl, abin da muka karama da kissan sa a bayan nan da yake ita wannan sautin radi Ta sauka manzon Allah yana shirye-shiryen ƙaura ne komawa Madina sallallahu alaihi wasallam. Ita An'ami kuma ta sauka ana kusan za a koma ne, amma ita ta sauka a shiryen komawa, da haka An'ami ta riga zuwa kafin ita nahi da muke cikin ta yanzu. Da haka Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da wakanta maka a baya shi kuma mun haramta wa Yahudawa. Me yasa? Wa ma zalamnahu, a ba mun zalunci, a walakin kanu an su ne suka zalunci kansu. In sun yi laifi kaza sai mu saka musu a haramta musu kaza. Wa jihadu.
حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم.
An can cikin amin dai.
كل ذي ظفر.
Alama kula jo wa ba ga magana ana shi wannan za zina bi baghihim wa inna la sadiqun. Duk wannan mun saka musu ne saboda ita lokacin in sun yi abu kaza a ci an haramta kaza, ake tattara su abubuwan da da halal ne akan sun suna sun saba wa Allah. Wa bi zina hadu haramna alai dai ba ta ila lahum wa saddu an sabilillahi kaseera wa za kunna akbar wa zalbai wa qad ke azabul lima. Yanda can yake fara cewa dai sun yi ayyukan banza ne sai an haramta wasu abubuwa, sai Allah yake ga wasu asalin cewa su ma sun zalunci kansu ne, muka yi ta haramta musu suka da halal ne, in sun yi laifi sai mata wanda gida halal ne a kansu. Amma zalunta ba zalunce su ba, walakin kanu abu sai zuri suka zo zalunta kansu ne, muka haramta wasu abin saboda sun zalunci kansu ne.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
ثم إن ربك إذا سوى جاز وتاو بعد ذلك وأصله إن ربك ما زال غفور رحيم. ثم لو يزنا am sayyiati sani kuma shi Allah subhanahu wataala in an yi abun ma laifin da ya hana in aka yi in an duba sai ya yafe subhanahu wataala. Daman aikinka mai kyau ma bai amfane shi da komai ba, balle mara kyau cuce shi. A ka san dai shi Ubangijinka ne, kai bawansa ne, ka saba masa ka zo ka tuba, yi ka je kana yafe. Daga zuma da bake da bi so bi jahalatin Allah subhanahu wataala Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aiki mara kyau cikin jahilci shine za a masa gafara, amma in yayi aiki mara kyau da gangan ba za a masa gafara ba. A ai duk wanda ya yi aiki mara kyau to cikin jahilci ne, ko ya sani to jahilci ya zo a lokacin da ya aikin. Misali, shan giya haramun. To giyan nan ba giya ba, ruwa da yake halal, ka je ka tafasa shi ya tafasa ka ba shi ya sha, zai sha? Me yasa? Ya san wuta ne. Ashe da ya san cewa a lokacin giyan da yake shan nan wutan jahannama ne, da zai sha? Ya manta ya sa ya sha. Matan banza da ake nema, da za ka samu macen a sa mata irin shocking na lantarki a ce ya taba ta, zai taba? Me yasa? Wahala ko? To da ya san taba ta jahannama ne zai taba? A bai sani ba ne, ya manta ne. To dole ne lokacin da ya sami Allah nan, to sai jahalan ya zo, ko ya sani a lokacin da za mu ga in ba ka ba zai iya yi. Da shi ne Allah yake cewa in ne mutum ya aiki mara kyau ya zo wajen Allah ya tuba, Allah mai gafara, Allah ya mana gafara. Har malamai suke cewa irin abin da sa suke cewa wai ni ba zan yi tuban muzuru ba, shi Allah a wajensa ba tuban muzuru. Ka tuba kawai, ka tuba, kai ajizi ne kamar wani ka tuba, Allah mai gafara, Allah ya mana gafara. Sai da na Abubakar ya rawaito hadisi, shi bai cika rawaito hadisai ba, za ka samu hadisin sa sai ɗari da wani abu ba, gashi ko ya bi.
Ubangiji ga Allah, ka tuba, Allah mai ga Allah ya mana gafara. Kuma mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu. Yau kana yau Lahadi, abin da ka yi jiya babu wannan ƙarfin guda biyu. Daga yau ɗin nan ka koma baya tun ran da ka balaga, ka ce ya Allah, ni bawanka ne, ajizi ne, ka sani Allah, duk zunuban da na yi tun ran da na balaga zuwa yau, Allah na tuba, Allah na Allah mun gafara. Shikenan Allah ya gafara. Ka koma ka gyara ayyukan ka tun ran balaga har zuwa yau, wanda baka da ƙarfin wannan ba don ƙarfin musulunci ba. Kuma daga yau niyyanka mai kyau sai da maka aikin gaba, ka ce ya Allah, kuma daga yau na yi alƙawari har zuwa mutuwa ta ba zan ƙara saba maka ba. Shi kenan Allah ya karɓa wannan. In ka saba sai Allah ce kuskure ne, an yafe maka. Saboda haka mu gode wa Allah da ya kawo wannan zamani. In Allah ya kawo ka duniya kana ɗan adam, ya baka musulunci, kyautan Allah ne. Balle fa ya kawo ka a musulunci ma ya kawo ka zamani wa sallallahu alaihi wasallam, to wannan le ni ma ta kai ni ma sai godiyan Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah ka mana gafara a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zaka yin badiha sai wajen su ba da wataala bayan wannan aiki mara kyau da aka yi, la ghafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Allah ka mana gafara, Allah ka jinka mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri. Akwai tambaya.
Na.
Wani yake tambaya ga malam, fatan Allah ya ƙara lafiya. Allah ya biya kwana, yake cewa wai ina hukuncin masallatan da ake kai ɗaurin aure wajen su wanda ba sa salatin goma goma don auren ya samu albarka?
Ba sa.
Salatin annabi 10.
Salatin annabi 10.
A'a, shi salati kai addu'a gaba ɗaya wajen ɗaura aure ba shaidan aure ba ne. Addu'a gaba ɗaya wajen ɗaura shaidan aure ba ne. A'a, ana nema wa auren albarka ne. Daga an yi siga, an faɗi sadaki, wali ya bayar, wakili ya karɓa, shaidu biyu sun shaida, aure ya ɗauru. In an ce salati kuma, ana so ne a yi addu'a auren ya yi albarka. Da yake shi aure wani abu ne mai muhimmanci wajen musulunci. Nan ne ake haɗa al'umma. Tun za ka je neman auren sai manzon Allah ya baka shawara irin matan da ya kamata ka zaɓa. Ya ce ana auren mata don abu huɗu ne, ko don nasabanta, wato danginta, ko don kyanta, ko don matsayinta, wato wajen dukiyanta, ko don addininta. Annabi ya ce in za ka karɓi shawara na, ka zaɓi mabucin addinin nan. Me yasa? Duk wayannan ukun suna da iyaka. In ɗan an ɗaura aure akan ɗayan ukun nan ba na addinin ba, akwai tsoro a kansa. In an ɗaura don nasaba ce, zai iya canjawa. Dan ita ‘yar wane ne, to wane yanzu ba wane ba ne. Misali, ka yi faɗa, ka yi faɗa, ‘yar gwamna ce, zan aure ta, gwamna ya faɗi zaɓe. Ba ‘yar gwamna ba ce yanzu. Ko kuma a don dukiyanta, dukiyan ya ƙare, ya za ki sai aure, sai a raba auren? A ko kuma dan kyanta, shekaru ne za a ɗauka, kyan ya tafi. Shi sai a rabu? A to ana so a ɗaura ne kan abu mai dindindin. In mai addini ce, to ka samu mai tarbiyyar ‘ya'yan kan addini. Wajen Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo kazantar ɗaki, Allah ya ba da zuriya mai amfani, Allah ya daga wannan addu'a ya fata Allah ya karɓa, a samu zaman lafiya, a samu amfani, a samu zuriya tsayi ba. Amma ba shai'i ba ne a aure yin addu'a. In dai wakili ya bayar, wali ya bayar, wato wali ya bayar, wakili ya karɓa, an faɗi sadaki, an sace biyu, aure ya ɗauru. Saboda haka Allah ya saka shi mu da alheri. Akwai wayansu kabilu a ƙasar nan Da ban san yanzu ba, in za a yi aure sai an yi jarrabawa. Za a yi baiko, a ji a yi tambaya a yi baiko, to sai ita yarinyar angon su rinka haɗuwa da junansu, wai a ga cewa zai iya rikewa ko ba zai iya rikewa ba. To ba za a yi suna, ba za a yi ɗaura aure sai ran suna. Shehu ya ce a'a, ɗa ne. Shehu ya ce ɗa ne. Wanda ɗaura aure za a yi ran sunan nan ba na ka ɗaura auren ba, kawai zan yi sanarwa ne, amma da aka haifa. Saboda manzo ana cewa idan udu bi jiwat masadatu, in haddi zai kawo mutum, in an samu kuma karama a bita don a ƙona shi faɗawa haddin. A aure akwai abin da yake urfi, ada, akwai abin da yake shari'a. To akwai lokacin da za a gabatar da shari'a akan al'ada don a samu fita. Akwai lokacin da a gabatar da al'ada kan shari'a don a samu fita. Irin wannan sai a gabatar da al'ada sunna, wato a gabatar da shari'a kan al'ada. Al'adarmu ne cewa sai an taru an yi salati an ɗaura aure sannan aure ya ɗauru, wannan al'ada ne. Amma a shari'a daga an furta sadaki, waliyi ya nema, wakili mai neman aure ya nema, waliyi ya bashi, an samu shaidu biyu, aure ya ɗauru. To sai mu dawo kan baiko, sai aure ya ɗauru a baiko. Da ya je baiko ba shi kaɗai ya je ba, tambaya ko aka je aka san waliyin, waliyin ya ce ya bayar, ya ce ya karɓa, sadaki aka faɗa, ɗaura aure ran kaza. To shi ran kazan nan shi wajen addini tun yau aure ya ɗauru. Cewa ɗaura ran kazan nan al'ada ne. To saboda a kiyaye wannan yaron kai ya zama shege, sai a koma kan a shari'a don a ce ɗan ɗa ne. Ai tun ran da aka yi bayo ko aka ɗaura aure, da aka yi kan sanarwa kawai za a yi, za ka ɗaɗa ne. Tunda an samu ‘yan rakiya ko da mutum biyu wajen baikon nan sun zama shaida. Ga wali mai bayarwa, ga wakili mai karɓa, ga an faɗi sadaki, kuma wajen nema an yi siga, aure ya ɗau. Don a kiyaye wannan yaro. Da akwai wanda za a gabatar da al'ada kan shari'a. Misali a baikon nan, sai ya zo ya ce zan je Ingila, ina so wacce ta raka ni. Za a bashi? Ce matarka ce? Wa ce maka an ɗaura aure? Shi kenan ma matar bace ba ɗaura aure ba. Haka misali, bayan wani wannan baikon, wani ɗan uwanta baya nan. Ɗan uwanta baya nan. Sai ya dawo, aka ce ai bayan ka an ba wane wacce. Ya ce wacce? A'a, ai ni wacce na ajiye wane ne ba shi za a ba wa. Shi kenan sai a masa da kayansa, da Allah ka yi haƙuri, ba a yadda ba. Ba matarsa ba ce da ba ɗaura aure ba. Al'ada. Kaga nan an gabatar da al'ada kan shari'a saboda wata maslaha. Amma wanda saboda kiyaye wancan ɗa kai zama shege, a ce an sabi Allah, su ba da wuce da sun sabi Allah, sai a dawo kan shari'a da kuɓutar da su. Aure ya tunan bai ba aka daura aure yau kan sanarwa aka yi. Saboda haka abubuwan suke, Allah ya saka shi da alheri.
Cewa wani ya ce da fatan Allah ya ƙara shi wani lafiya da kwana. A shi ina hukunci mutum da yake mallaka, mutum ya shiga ko ta hanyar addu'a ko ta hanyar ya mallake ko uba ko uwa, da duk abin da yake nasu, duk abin da yake to kuma sun duk abin da yake nasu sai yadda ya ga dama. Ina hukuncin
Shi duk abin da za a yi in don a gina abu mai kyau ne, ma'ruf ne.
Amma duk abin da za a yi in don zalunci ne, munkar ne, ba a yadda ba.
Allah ya saka da. Amma da ta kusa da ƙarshe shi ne kusa da ƙarshe shi ne wani ce yana fata malam yana lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Wai ina hukunci mutum zai je bawali, in yi bawalin haka ba karkaɗewa, ba gogewa, ba tsarki, kuma zai kafa a zana bai yi tsarki ba. Ya je ya ci gaba da ibada, ina hukuncin wannan
Wannan ka ba sai an tambaya ba. Kowa ya sani. Mutum ne ya yi boli bai tsarki ba. Yana da sallah? Ai wala ma wata yi balle sallah. Ai sai ya yi tsarki tukunna zan take yiwuwa. Kuma za sallah yana kiyaye bawalin ma ya taɓa jiki ma. Manzon Allah yana ba da tsoro. Ya zo wucewa ya ce ga wasu kaburruka guda biyu ana musu azaba a kabari. Ya ce ga abin mai sauƙi da sun kiyaye, ga ya musu azaba a kabari. Ɗaya abin da ya sa ake musu azaba, me yana tafiya da annabiwanci cikin jama'a. Wannan ya aka masa azaba a kabari. Ɗaya kuma baya kiyaye kansa wajen bawali, bawali yana taɓa, yana bai ya taɓa da zai baya tsarki, ya zama ya yi sallah bai yi sallah, ga azaba ta same shi a kabari. Saboda ka mai da hankali kana mai da abin da addini abin wasa, a yi a kiyaye najasa, a kiyaye najasa, in a kiyaye. Don wani sahabi mutumin ƙauye ya zo, manzo Allah yana wa'azi a barandan masallaci. Shi da ya ji bawali sai ya cikin masallaci kawai sai ya fara bawalinsa, bai sani ba. Sabon suka yi ta a kansa, a ce a ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi, kar ku za masa ciwo. Bai gama fitsarin ba, ku sa ya yanke ciwo ya koma, ko kuma ya taso fitsari ya ta taɓa jikinsa yana ɓata zai kuma shi mana, ya gama fitsarin mana, me ya wuce bayan ya gama ku nemi ruwa guga ku zuba kan bawali, ba ta kare ba, ba zai kun cutar da shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne da aka zo za a yi sallar asar, wannan bawan Allah da aka ɗago daga ruku'i ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ya ce Allah ka ji kaina, ka ji kan Muhammadu, kar ka ji kan kowa tare da wannan mutumin nan kawai ya Allah. Saboda ya ga annabi ya nuna masa tausayi, sallallahu alaihi wasallam, annabin tausayi. Na saboda haka ba wasa ne.
Masu gaba da
Insha Allah.
Allah.
Na. To kuma aka bar dariƙa ya kan shi Tijjani, Allah yana son ta, yana son masu yin ta, amma bai ce dole ba, sai dai wanda yin zai karɓa sai a bai sharadi ya karɓi sai a bashi. Na farko dai ana shiga saboda Allah ne, a riƙe saboda Allah. Za a wa mutum lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wannan suna ayyukan dariƙin: lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Shi ake ba wa wanda ya shi ya shiga ɗariƙa, wannan ne ake ba shi, wannan aikin shi ne alama in ya karɓa ya karɓi shi Tijjani ke. To shi ne farko an shiga ba a baya zuwa ƙarshen rayuwa. In an fara ba a baya zuwa ƙarshen rayuwa. Arzikin duniya da lahira. Ko arzikin duniya ba su da shi ka mota ba arzikin duniya da lahira. Sannan ba a san da ita kadai ake riƙewa. Dukkan ɗariƙun sufawa gaskiya ne suna kaiwa fadar manzon Allah. Amma in ka sa Tijjaniya ka riƙe ta ishe ka, ba za ka haɗa da cikin ɗariƙun ba. Wannan kuma kaman mai magani ne ya baka magani, ya ce in kana son magani za ya maka aiki, kar ka haɗa da wani magani, ya rage naka. In kana so ka warke kar ka haɗa. Da haka wannan shaidi na biyu kenan. Na uku, duk waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ba a zuwa ziyarar wali sai in waliyin batijjani ne. Wani suna shiga wannan waje. Shehu yake cewa shi kam wanda bai da dariƙa ba, me ya ma kai shi magana ga sharuɗanta? Dariƙan ma gaba ɗaya ba kana sukanta.
To me aka shaudanta kuma? Ake ba da kai ake wannan magana. In kuma kai ana magana da kai a ɗariƙa, kai ɗan ɗariƙa ko wata ɗariƙa ne, wannan sharaɗi ne tsakanin Shehu da muridinsa, ba a shiga. Yanda ka san mutum da iyalinsa sharaɗi daga ba akwai da zai shiga. Kuma Allah ya saka wa Shehu da alheri. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Yace ai kowane mai kishi ma yana da irin wannan kishin na Shehu Tijjani. Misali, Shehu ya ce ka dawo anguwa, ka shigo gidanka, sai ka samu wani mutumi balagagge a barandan ƙofar ɗakinku da iyalinka, suna hira da iyalinka. Ka duba, ka duba ba ka gane shi ba, shi kenan sai ka wuce ba komai. Ba cikin ɗaki ne ba, a waje ne, ba ɗaki ba ne. Akwai ko? Akwai magana ai. Amma da Allah ya sa da ka duba, kaga wanta ne ko kaninta, akwai damuwa? Babu. Ko kuma babbanta ne, balle in baba ne. Ko kuma yara ƙanana ne, sai ka wuce ba damuwa. To ai irin kin yi da janin kenan. Wali a musulunci balagagge ne. In ba wali ba ne yara ƙanana ne, ba damuwa. In wali ne balagagge ne, Shehu Tijjani zai duba wannan balagaggen da kuke tare da shi, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, to wanka ne ko ƙaninka, ba damuwa. A sahabi ne, babba ne, ba damuwa. Balle fa in annabi ne, wannan kan baba ne, ba damuwa. Aje kuma ana da wannan kishin. Sai ake yake bai da aje ziyarar wani wali ba sai wali ba Tijjani. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu ya ce kai wai shin kan wai ziyarar wali dole ne? Ganin dama ne ko? To aje da aje da aje ya hana dole. Ai da mun ganin dama ne, ba dole ba ne. Za ka sa ka'idarsa, in ka ga almajirinsa to ga irin ka'idarsa. In ka iya, in ba ka iya, bismillah, ba dole ba ne. Da wani shi dole a kula da su. Nan shiga ba a fita, ba da wata ɗariƙa, ba a zuwa ziyara sai Tijjana ba. Za a kula da sallah da jam'in ta ka samu, in ka samu kare kake sallah kai sai ya zama dole. Qur'ani haƙiƙi ya musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in lokacin an samu kare ne, in ba samu kare kare kuma ba a shan taba. Kun ji za ku yago? To ku yi niyya. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ya sunanka? Suleiman Alhassan. Yaro ya ce ka karɓa. Kace alhamdulillah, ta da amfani. Kai kuma ya sunanka? Alhamdulillah, yaro ya ce da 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 jima, kace ka karɓa. Kace alhamdulillah, ya sa sai wajen samu wanda suka yi suka yi da ake lazimin safe, lazimin yamma da wazifa, zai da shi da kafin jawara. Allah ya kiyaye mu rikewa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye imanin mu. Allah ya lafiya, zaman lafiya, lafiya, zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ƙara shi karama. Allah ya ƙara masa yarda. Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara albarka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan mu Allah ya da lafiya. Duk abun da ya da kasan Allah ya maganin sa. Duk abun da Allah ya gani ya maganin sa. Allah ka bi azumin mu, Allah ka bi ibadun mu, Allah ka bi addu'o'in mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara su lafiya. Duk abun da muke nema na alheri a wajen Allah, Allah ya ba mu. Duk abun da muke tsoro kuma Allah ya kiyaye mu. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wayannan kafirai, Allah ka wani maganin su. Kafiran duniya suka haɗa kai sun nufa musulunci, Allah ka wani maganin su. Allah ka nuna musu iyawanka, ka nuna musu ƙarfinka ya Allah subhanahu wataala, ka nuna musu ikon subhanahu wataala. Allah muna mun tuba, Allah ka wani maganin makiya musu gaba da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye kiyaye imanin mu, Allah ya ƙara mu sama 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 Allah sama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, sabi Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Amin.
الحمد لله. الحمد لله.